To akwai kira da nake so in yi haka, wanda kuma ya shafi dukkan gwamnoninmu na arewa da suke da tunanin bari su siyo abinci su rabawa mutane. Sannan kuma akwai abin da ya shafi ɓangaren mutane su kansu na gari. Abu na biyu, mutanen gari ya kamata su sani babu wani gwamna da zai ajiye kujerar gwamna ya batta ya ɗauki zunzurutun kuɗi kamar naira biliyan 2 ya shiga kasuwa da kanshi ya zama so shi ya tafi siyo abincin da za a raba wa mutane ko masara. Ba gwamnan da zai iya haka. Duk inda kaga an ce ga wani abinci za a raba an si wani adadi kaza, to wani aka ba amanar siyo abincin ta hannun gwamnan, amma ba gwamnan ba ne ya je siyo abincin. Yana da kyau mutanenmu su gane haka. Abu na uku, wato su gwamnonin da za su naɗa, tunda ba su da lokaci ba za su iya ba don ba aikinsu ba ne. To wayanda za su naɗa su ce su siyo abincin nan a madadin al'umma, tsakani da Allah akwai buƙatar su nemi mutane masu amana su naɗa su. Yan wallahi in ba haka ba sai an samu matsala. Zan ba da misali da jihar Katsina yanzu da aka raba masara, yanzu mutanen suna nan ana ta koke-koke. Ita ɓangaren ƙaramar hukuma ita ake zargi, don gwamnatin jiha ta bayyana ta barranta kanta da zargin da ake yi. To yana da kyau duk inda za a ce ga waɗanda za su siyo abincin nan, to ita gwamnati ta yi ƙoƙari kar ta nemi mutanen da suke da alaƙa da ita kaɗai don su amfana, ko za ta nemi wanda suke da alaƙa da ita, a nemi kuma mutane masu amana wanda ko da za su samu wani abu ya zamanto ba shi ba ne asalin abin da yake yana da muhimmanci, amma ya zama daga cikin amanar abincin da za a ba mutane ya zama aka ba shi lalataccen abinci bai da amana, wallahi kawai zai kalli mai zai samu ne siyo abinci ya kawo mutane. Kuma illar da ke ciki, in aka ba wasu al'umma abinci suka ci, ba wai su yi rashin lafiya ba kaɗai, su je su kwanta asibiti su taso, wani daga nan ya samu matsalar da sai ya abudu rabba hadhal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ta akwai buƙatar tsakani da Allah wayanda za a ba amana su siyo abincin nan su zama nagartattun mutane, suna da amana, saboda kowa ya san a ƙa'ida in an ce za a ba da kwangilar siyo wani abu, ita gwamnati dama ta san sai ka samu wani abu, shine dalilin da zai sa ta baka mai ta baka kwangilar. To kar a yi baƙin cikin abin da za su samu, amma waɗanda za a ba su kuma su duba girman Allah su kawo wa mutane nagartaccen abincin da kada ana cikin wannan a je a kawo wani abinci mutane su zo su ci su ɓarke da wani bala'i, ya zamanto yanzu ba ma ta abincin da za su ci ake ba, ta neman ya za a ceto rayuwarsu ake, kaga bala'i ya ƙaru. Sannan kuma wannan yana da kyau mutane su fahimci cewa wato yanayin abin ya riga ya yawa ne, ta yadda in an ba da amana an ce misali buhu ne yana ɗaukar mudu 30, aka je aka ba wani ya zo ya yi abin da ya yi, aka dawo buhu maimakon mudu 30 ya koma 20. Kaga ita gwamnati abin da za ta yi lissafi buhu kaza tana ganin ya kamata ishi mutanen guri kaza. To tun da asalin abin da ya kamata a bayar bai isa ba, ko an bayar ba zai isa ba, dan ba shi ba ne adadin abin da ya kamata a ba mutane. So ina faɗar wannan ne saboda ba komai ba ne ya kamata, dan yanzu wani in an zo an raba abu to babu ruwan shi, ba dai gwamna ba ne ya raba, to Allah ya tsine mai albarka ko an samu matsala. Kun fahimci matsala? To yanzu shine cikin matsalolin da aka samu yanzu jihar Katsina da ta raba, yanzu ana nan ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin ita gwamnatin jiha da kuma gwamnatin wa da kuma local government. Su suna cewa sun kai abinci mai kyau, don su ba ma shinkafa ake magana an raba ba, masara ce. Wani ya ce wallahi da aka kai masaran mudu ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da aka niƙa ta, wato kusan ciyayin da ke cikinta, an gane, ya kai rabin masaran da aka kai mai. Sai zamanto an ji an kai niƙa, maimakon masara mudu ɗaya gari ya ƙaru, sai zamanto Sai da hali. Ita kuma gwamnatin jihar Katsina ta ce a'a, ita dai abin da ta san ta bayar daga gurinta, wannan can aje a nemi ita local gamman, ba matsalar daga gurinsu ba ne. Da haka wannan shine abin da suka faɗa, har sun ba da misali da local gamman guda biyu cikin waɗannan local gamman ɗin da suke can da ake ta wannan ɗauki ba daɗi. Akwai abin da ya shafi Ingawa, na ji nan ake ta ainihin wato waɗannan rigingimu. Saboda haka yana da kyau waɗanda za su raba abinci su duba Allah akan wannan lamarin tsakani da Allah, wanda za su siyo su raba, a yi la'akari da wannan kafin a zo a raba. Wannan kenan. Magana ta biyu, akwai wani mutum da nake so in aika masa da saƙo, amma a babi na nasiha. An gane? Wani mutum ne a Kano, ɗan siyasa ne, sunansa Ɗan Balki Kwamanda. Yanzu zan aika a babi na nasiha, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ɗan Balki Kwamanda ya ji. Cikin maganganun da ya yi maganin cewa malamai suna sa rigar siyasa. Ya ce malamai suna sa riga su sa su tati suna zazzara ido. Ne? Malamai suna sa riga suna sa su tati suna zazzara ido, haka ya faɗa. Kuma munasabar ta taso ne ina ganin malaman da suka je Nijar da ƙoƙarin sulhu. Ne dai ka san ban daga cikin wanda suka je ko? Ballantana ka ce ai dan abin ya shafe ni ne nake karewa. Cikin maganganun da ya faɗa. Kun ga yanzu ai ƙasar nan yanzu ta samu ana ganin an shiga matsala ko? Wallahi zan yi magana ne a babi na adalci. Kar ku ɗora hatta laifin kaɗai ga malaman da suka ce ku zaɓi mutanen nan in kuna ganin akwai matsala. Don Allah, kafin malaman nan su ce a zaɓi mutanen nan, malamai ne suka tsayar da mutumin nan a primary election ko 'yan siyasa ne? A to me yasa ba a zagin 'yan siyasan? Shi wannan ba yana cikin 'yan siyasan ba? Da yana cikin 'yan siyasan nan da aka samu matsala yanzu, ai akwai waɗanda shi da kansa ya yadda cewa ba a yi musu daidai ba. Wajen abin da ya shafi ministan tsaro da aka bayar, ba ya fito ya tabbatar da cewa ba a musu daidai ba? To waɗannan ɗin a matsayin da aka tsaye da su a primary election a farko, don Allah malamai ne suka tsaye da su ko 'yan siyasa ne? To me yasa idan an samu irin wannan matsalar kullum sai 'yan siyasan su su kuɓuta ba mai zagin su, sai malaman ne abin zagi? Wasu dama fa asali a zuciyarsu akwai fa shegiyar, suna jin haushin addini da masu addini. Yanzu wannan rigar da wani yake gani na da ita, wallahi bakin ciki yake ganin yake, ai bai kamata a ganin da wannan rigar ba. To shi yasa kaji yana cewa malamai wai suna shiga mai suna sa riga, suna sa sitati, su suna zazzare ido. Abu na biyu, ya ce ya san malaman nan kamar yunwa cikinsa. Ni ka san ni, na san ka, kuma na taɓa zama da kai, kuma ina faɗa maka ba alfahari ba, ka je ka bincika a duk garin Kano ba ni da kowane irin bad record na kowace irin alaƙa da wani mutum ta kuɗi, ɗan siyasa ko mai kuɗi. Ina faɗa muku shi ya san ni, na san shi, na taɓa zama da shi. Saboda haka in za ka yi magana ka san me kake faɗa. Kuma wallahi wannan hanyar da ka ɗauka in ba tuba kai ba, ko malamai suna da kurakurai, kuma da ya tashi fa haɗawa yi duka ɓangaren Izala da Tijjaniya da Ƙadiriya, ya nuna ba wani mutumin kirki. To kai kana nuna ba wani mutumin kirki, kai kuma a yadda da kai a mutumin kirki, kai awa? Eh, ai ba zai yi ba, ai zai bai yi wa. Akwai malamin da ko kuna da saɓanin aƙida da shi, abin da za ka yi ba da shi da eh wani mun saba da shi a aƙida, amma wallahi na san wajen duniya yana taka tsantsan, mutumin kirki ne a wannan ɓangaren, amma ga inda muka saba da shi. Amma bai yi wa a ce a tara duka ɓangarorin nan guda uku, da Izalan da ɗariƙan Ƙadiriya, a ce duk cikinsu babu wani mutumin kirki ta fuskar mu'amala da kuɗi. Na rantsi da Allah ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. To abin da yake faɗa kenan. Sana abu na huɗu cikin maganganun da ya faɗi cewa maroƙa ne a cikin rigar 'yan siyasa. A cikin maganar da ya ce ba sa faɗa ma masu mulki gaskiya.
Haka ya faɗa cikin maganganun da yi. Magana ta biyar da yi, ya ce da yadda ka gansu za ka gansu gidan ɗan siyasa. Malami ka gan shi gidan mai mulki, ni ba na kallon shi a matsayin abin zargi, ya danganta me ya kai shi ne. Saboda abin da yasa nake faɗar wannan maganan, gobe ko jibi ni kaina kana iya gani na a wani gurin. To ya kama me ya kai ni ne? Idan matsala ce ta al'umma ko ta addini ka kai ni, sai kuma in zama abin zagi. Yanzu jiya ana kallo, yanzu shinkafa ce muka zo za mu raba da yamma, ko kuna nan an fara abu kaman wasa-wasa, kafin ka ce sai ga mutane sama da 500 anguwan nan, kafin ka ce sai ga mutum ya fi 1000. Na bar gida bayan sallar la'asar, na rantse da Allah har ƙarfe 10 na dare akwai mutane suna zuwa gidan, wai sun ji labarin ana raba shinkafa. To yanzu tunda muna rayuwa cikin society irin wannan, laifi ne dan ka je ka nemo abin da yake da alaka da al'umma da taimake su? To yanzu wannan ya zama laifi. Cikin maganganun da yake nan, kai cikin maganganunsa ce ma ya gara 'yan siyasa 'yan jagaliya da waɗannan malaman, haka ya faɗa. So muna ba shi shawara, tunda ya ce ya san malaman sun san su, a matsayinsa na musulmi, duk wanda ya gaya wani abu da ba daidai ba a matsayinsa na malami, ai maganar da aka ce addinin nasihatu, kiran shi ya kamata kai ka mai nasiha. Algata malam, ku ne malaman, ko ke cewa kaza, muna ganin abin nan ba daidai ba ne. Amma Allah, wannan hanyar ta cin mutunci da ka ɗauka akan kuwa, in baka tuba ba, to duk abin da kake tuhumar wani da shi, Allah ba zai baka bar duniya, wallahi sai ka yi irin shi ko sama da irin shi a gaban jama'a. Kun tuna kwanaki wani malami da wani da ya fito da rigar malanta ya yi magana akan malam Daurawa, ya ce fatawan ma shiryawa yake, ya ce waye, ya ce waye. Ai ba a tafi ko ina ba sai da Allah ya jarrabe shi, gashin ya cinye kuɗin malamai na addu'a. An yaka ko ba haka ba? An yaka. So ka yi ƙoƙari ka ji da abin da ke gabanka. In abu ya faru a matsayinka na musulmi, ka ba hanyar da kake ganin, amma wannan hanyar da mu muke gani akwai cin mutunci a cikinta. So wannan mun yi shi ne a babi na siya, ba mu ruwan mu, kada wani ya zo ya ce mana ai jahili ne. Kuma abun mamaki fa, wannan mutumin fa ya rayu, ya yi alaƙa da Malam Jafar lokacin da Malam Jafar yake da rai ba. A ya kamata a ce ko ba komai ya zamanto akwai maganganu na mutuntawa, ko da ma ya tabbata cewa abin da duk kake tuhuma na kurakuran akwai. Amma irin wannan maganganun da yake faɗa akwai reni a cikinsu, akwai rashin sanin ya kamata mai shekaru irin nan shi. Wannan shine. Saboda haka in kuma yana ganin a'a bai yiwa, to in ta kai duk maganar da yayi mu ɗauko ta mu danna mure shi mu bashi amsa, wallahi za mu. Kuma na rantse da Allah in aka kai wannan to shikenan, wannan ragowar kuma shikenan mun bar shi a haka. Yawa, amma dai wannan abin da yake irin wa'annan maganganun, kai ka san bai dace ba a ce yana irin wa'annan maganganun, bai dace ba. Sannan nasiha ta ta ƙarshe a wannan gabar zuwa ga waɗanda su kuma suke izgili ga abin da yake yana da alaƙa da addini. Kun san ni bambanci na da wasu kenan, ko na saba da abu, don kuma gaskiya ta zo kan abu bai sa saɓani na da abin in ƙi faɗar gaskiya a kan shi. Wala yajrimannakum shan'ana qawmin ala alla ta'dilu i'dilu. To yanzu an zo an shiga matsala. Yanzu garin rogo sai kaga wasu sun ɗauko shi a social media suna izgili, suna cewa muslim muslim. Tsakani da Allah, ko an samu matsala ya dace su yi haka? To yana kira zuwa ga duk wani, in kana da wata magana da zaka yi, kuma ni dai ka san ba shi ba ne ra'ayina ko ba shi ne ba ko, tunda yanzu da ina ɗaya ɓangaren yanzu nake wannan magana, abin da za su ce tuwona nake karewa. Tunda yanzu ka san ba dama kai magana sai a ce ai kaya ka ja. To ba can nai ba a farko. To muna kuma kira ga duk wanda za su sun in an yi wani abu wannan daban, ka faɗa abin da yake shine waƙi, shi yake faruwa, shine reality. Amma ba wanda za mu amince masa ya ɗauko wani abu wanda yake da alaƙa da addini kuma a mayar da abin abin wa isgiri. Lokacin da za ka ɗauki abin kai kana mai wasa kana isgiri kaza kaza, wata rana wanda ba musulmi ba yana iya ɗaukar abin kuma ya gwaba maka, kuma wallahi za ka ji zafi, za ka ji zafi. Saboda haka masu yin isgiri da wannan su bari, in suna da wata magana da za su yi su yi, amma ba ma goyon bayan wani mutum ya ɗauki wani abu wanda yake da alaƙa da addini ya kuma mayar da shi mai lokacin da ya ta kanta kalmar muslim muslim ɗin za ta koma abin isgiri, ai kuma kaga ya koma wani abu na daban. Eh, Wanda kuka san an yi amfani da su ɗin, in kun tashi su ku kira sunansu, ku yi musu izgilin in za ku yi musu, dan dama su daban, addini daban, ko ba su daban, addini daban ba? To kada abin da za a yi ya dinga komawa zuwa ga addinin a daidai lokacin da abin da aka yi ɗin addini ya barranta da abin. To wannan shine kiran da muke yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, wani naro? Ok, bai da lafiya a nan amurullahi ko? To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ka fara ne. To haka nan akwai Malam Ibrahim Aliyu Kaduna namu nan, wanda yana zaune a Abuja. An haifin masa da 'ya'ya guda biyu, akwai Salim, akwai Salima. Sannan akwai kuma ɗaya yaron shi da shi ma yana kwance asibiti bai da lafiya. Su Malam Ibrahim, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Wayannan yara guda biyu da aka haifa, mace ne da namiji, 'yan biyu ne, da Salim da Salima, Allah ya sa musu albarka, Allah ya raya su rayuwa mai kyau. Kun san Malam Ibrahim namijin duniya ne. Ɗazu da yana faɗa min na ya mamaki, ‘'ya'yansa wajen 30 da wani abu. Wallahi, wallahi malam, na ce kwat akwai aiki din fa, 30 da wani abu wallahi. Wanda haka Malam Ibrahim, Allah ya shirya maka iyalanka fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Akwai ɗansa yana kwance asibiti bai da lafiya gaskiya, Allah ya ba shi, Allah ya ba su lafiya. Da haka wannan shine sakonnin da za mu faɗa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.